To a yau ma dai na shigo wannan zaure namu don in yi magana akan mata masu leƙe, mata masu halin leƙe. Idan kina da ɗabi'an yin leƙe, to ki bari, ba abu ba ne mai kyau. Zai zubar miki da ƙimanki a unguwa, zai zubar miki da darajanki a idon miji, a har wurin 'ya'yanki ma. Babu kyau leƙe, ba abu ba ne mai kyau. Mu mata an san mu da daraja da kamun kai. Duk inda muke ana girmama mu, ana daraja mu. Amma in kika sa kanki a cikin halin mata masu leƙe a cikin gida, to gaskiya mutuncinki da ƙimanki a ko ina ne zai zube. Da kin ji abu ƙiris, ko kin ji muryan wani ya zo wucewa, ko kin ji ana ɗan wani abu a waje, sai ki leƙa ta katanga ne ko ta ƙofar gida ne, ba ma mayafi ba komai a jikinki, kawai kin fita sa kin wuce. To a nan wurin baki san wanda ya zo wucewa ba, baki san su waye a waje ba. Akwai idon kunya, akwai surukai, duk za a ganki. Kuma wannan ba mutuncinki ba ne, ba abu ba ne mai kyau. Kuma sannan miji idan ya fusata, idan ya tashi sakin ki ma, ba haka nan zai sake ki ba, sai ya sa ƙafa ya shure ki, zai kore ki gidanku. Kuma duk kowace mace burinta ta zauna lafiya da mijinta, ba wai ta yi aure ta ce ta koma gida, saboda iyayenmu da suke aurar da mu, burinsu in sun aurar to fa kar a je a dawo, sai dai a samu zuri'a masu kyau, a yi zamantakewa mai daɗi, ba wai a ce ka je ka dawo ba. To wannan ɗabi'ar ta leƙe tana saurin kashe aure, tana saurin kashe aure, domin shi mijinki ma ba za a gan shi da kima ba. Za a ce da Allah ji wancan sakaran, matar shi fa leƙe take yi, bata ma ɗauke shi da daraja ba. To irin wa'innan abubuwan za su sa miji ya hassala, ya fusata, ya sake ki, kuma sakin ba ta daɗi ba, sai ya haure ki, ya wurga miki kayan ki, ya ce tafi gidanku. Ba abu ba ne mai daɗi. In kina da ɗabi'an nan ki daina. In kuma kina so ki sa kanki a cikin wannan, ko kin fara, ko kina tunanin ki riƙa leƙe in kin ji surutai a waje, ko kina son ki yi wani abu ki leƙa, to ba abu ba ne mai kyau. Dan Allah a gyara, mata a gyara, a gyara. Buri na ko da yaushe mace ta zama ita ma fa ta ji a jikinta cewa ita ma mace ce fa, ita ma mace ce mai daraja, mai aji, mai kamun kai. Mata mu gyara. Na bar ku lafiya.